شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Sirrin Ramadan. Shirin Sirrin Ramadan shiri ne da ke kawo muku tattaunawa da mashahuran malaman addinin Musulunci, karatuttukan Alkur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tambayoyi da amsoshi daga ɗaliban makarantu daban-daban. Za kuma ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta wanda suka hada da YouTube, Facebook da kuma TikTok. Sunana Abu Dalib Muhammad da zan jagoranci gabatar da shirin nake cewa a dakace mu.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kamar kullum shirin zai fara ne da karatun Alkur'ani mai girma, wanda ɗaliba Shamsiya Abubakar za ta karanto mana kaɗan daga cikin abin da ya sawaka daga cikin Alkur'ani mai girma. Ɗaliba Shamsiya Abubakar, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu kamar kullum zai tafi kai tsaye zuwa maudu'in namu na yau, inda Malam Abdulrahman Yakub zai mana bayani akan sallah a cikin watan Ramadan. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Abdurrahman Yaqub. Zan yi magana akan matsayin sallah a cikin watan Ramadana, wata mai girma, wata mai daraja, wata mai alfarma, watan da aka saukar da Alƙur'ani, kuma watan tsayuwan dare. Alƙur'ani, sallah na da matuƙar muhimmanci a cikin watan Ramadana, ga su kamar haka. Abu na farko shine sallan farilla wajibi ne a duk kowane lokaci, ba a keɓance watan Ramadana an ce a watan Ramadana sallah ba wajibi ba ne. Sallah wajibi ne a duk kowane lokaci. Wannan shine ijma'i na malamai. Sannan kuma sallah shine ginshiki na biyu daga cikin ginshiƙan musulunci.
Kuma Ramadana bai sauya wajibcin sallah ba, balma sai dai ya ƙara muhimmantar da shi sallan. Ibn Taymiyyah rahimahullah yana faɗi cewa sallah ita ce mafi girman ibada bayan shahada. Abu na biyu shine azumin da babu sallah yana cikin haɗari. Duk lokacin da bawa yake azumi kuma yake ƙin yin sallah, to wannan azumin nasa yana cikin haɗari. Haka malaman tafsiri suka faɗi da kuma malaman fiƙihu sun bayyana cewa azumi baya cika kamala idan ana barin sallah. Imam Ahmad bin Hanbal yana daga cikin malaman da suka tafi akan cewa azumi yana cikin haɗari idan har babu sallah a cikinsa. Sannan duk wani aiki da bawa zai yi, idan har sallan shi ta samu matsala, to wannan aikin ma yana da matsala shi ma. Abu na uku shine Ramadan lokaci ne na tsayuwa da sallah. Malaman hadisi sun jaddada cewa Ramadan ba azumi kaɗai ake yi a cikinsa ba, lokaci ne na sallah farillai, salloli guda biyar. Haka zalika lokaci ne na sallan tarawihi, sallan tahajjud da qiyamul laili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisinsa, duk wanda ya yi azumin watan Ramadana sannan ya tsayu a wannan wata na Ramadana da imani da neman lada, to an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. Abu na huɗu shine sallah ita ce take hana bawa alfasha da mummunan aiki. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Ankabut, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah yana faɗi cewa sallah ita ce hasken zuciya, kuma duk wanda zuciyarsa ta yi duhu to ya rage sallah ne ko kuma ma ya bar sallan baki ɗaya. Saboda haka Ramadan dama ce da za mu gyara alaƙanmu tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yin sallah. Abu na biyar kuma abu na ƙarshe, wanda ya bar sallah a Ramadana to laifinsa ya fi tsanani. Malaman usul suna faɗin cewa laifin da aka aikata a lokaci mai alfarma to azabarsa ta fi tsanani akan lokacin da zunubin da aka aikata ba a lokaci mai alfarma ba. So duk wanda ya bar sallah a watan Ramadana to laifinsa ya fi girma da a ce ma ba a watan Ramadana ya bar sallah ba. A ƙarshe, 'yan uwa, mu sani cewa sallah wajibi ce a lokacin Ramadana da lokacin ma da ba na Ramadana ba. Sannan azumi baya amfanar mai yinsa ba tare da sallah ba. Mutum ba zai samu cikakken ladan azuminsa ba har sai in ya mene, sai har in ya cika sallansa. Da wannan ne nake kiran 'yan uwana musulmai da mu kula da salloli guda biyar na farilla a wannan lokaci mai alfarma, a wannan lokaci mai daraja na Ramadana. Sannan kuma mu kula da nafilfili da ake yi a watan Ramadana, kamar tarawihi da tahajjud da sauran ƙiyamun laili. Haka zalika kuma akwai salatu duha da ake yi lokacin fitowar rana, akwai salatul ishraq da dai sauran nawafil da ya kamata bawa ya kula da su a lokacin Ramadana. Lokacin Ramadana lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai falala. Ba lallai ba ne mutum ya gani shekara mai zuwa, in ma ya gani wannan shekaran. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya gafarta mana zunubanmu, da ya sanya mu cikin masu kiyaye sallah. Allah ya gafarta mana kuma ya amsa mana ibadunmu. Allah ya karɓa mana azuminmu, ya karɓa mana sallolinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
To madalla, barkanmu da dawowa masu kallonmu da saurare. Yanzu kuma za mu karɓi wannan sako, a dakace mu. Barkanmu da dawowa. Kamar kullum, shirin namu yanzu kuma zai leƙa Madrasatu Ulil Albab, inda ɗalibai za su karanto mana kaɗan daga cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗalibai, gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ismi Surayya Ahmad daga makarantar Ulul Albab.
Ismi Maryam Lawal daga makarantar Ulul Albab.
Za mu karanta muku kaɗan daga cikin hadisan Manzon Allah, tsira da amincin Allah sun tabbata gare shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fi bayani annan Nabi sallallahu alaihi wasallam la ya'lamul ghaib.
A cikin bayanin lalle Annabi, tsira da amincin Allah sun tabbata gare shi, bai san abin da ke ɓoye ba.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah, tsira da amincin Allah sun tabbata gare shi, ya ce: Ɗaya daga cikin makociyar Annabi.
Li'idal jawari. Hina taqul.
A lokacin da take cewa: A cikin mu akwai annabi.
Wa fina nabiyyun. Ya'lamu ma fi gadi.
Ya san abin da ke gobe.
Da'i haza.
Ki bar wannan maganar.
Wa quli billazi kuntu taqulina.
Ki faɗa abin da kika kasance kina faɗa.
Rawahul Bukhari wa Muslim.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.
Alhamdulillah.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai bi wasu ɗalibai da za su karanto mana kaɗan daga cikin abin da ya sawwaka daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ɗalibai, gare ku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum, muna tare da ku a cikin shirin ƙalubale na karanta Alkur'ani. A nan muna tare da
Malama Khadija Muhammad.
Malama Zainab Shehu.
To yanzu Malama Khadija Muhammad, gare ki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. صدق الله العظيم.
Malama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. صدق الله العظيم.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na ƙalubale na karanta Alkur'ani. Ni sunana Ahmad Adam.
To masu kallon mu da saurare, nan muka kawo ƙarshen sirrin Ramadan na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 7:30 na dare. A madadin kafar YCMC News, ni Abu Dalib Muhammad da na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر،